Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hafsat Shehu, matan marigayi Ahmad S. Nuhu, ta dawo fim bayan shekara 12 da rasuwar mijinta. Fitacciyar jarumar da ta yi shura a shekarun baya kuma mata ga marigayi jarumi Ahmad S. Nuhu, wato Hafsat Shehu, ta dawo fim bayan shekara 12 da rasuwar mijin nata. Jarumar da ta taka rawa a fina-finai masu yawa a lokacinta, kuma mafi yawansu sun yi fina-finan ne da marigayin mijin nata Ahmad S. Nuhu, wanda daga nan soyayya ta shiga tsakani har ta kai su ga aure. Inda bayan 'yan watanni da auren nasu Allah ya yi wa jarumi Ahmad S. Nuhu rasuwa. Allah Ubangiji ya masa rahama. Tun bayan rasuwar jarumin, Hafsat ta tarkata harkar fim ta ajiye, inda ta mai da hankali kan harkokin kasuwancinta. Daga bisani ta sake aure, amma shi ma auren bai ɗore ba. A wata majiyar an ce Hafsat ta so dawowa harkar fim, amma jarumi Ali Nuhu ya ba ta shawarar cewa kar ta ci gaba da harkar, inda kuma ta ɗauki wannan shawara tasa. Ta haƙura da harkar har kawo yanzu. A yanzu dai jaruma Hafsat Shehu ta canza shawara, inda aka tsinkaye hotonta a karo na farko a fastar sabon fim ɗin da Adam A. Zango zai fara ɗauka kwanan nan, mai suna Basaja Sabon Labari. Sabon fim ɗin dai ya ƙunshi mata da yawa irin su Zee Pretty, Halima Atete, Bilkisu Shema, ita Hafsat Shehun da sauran jarumai mata waɗanda Adam A. Zango ke jagoranta a hoton fastar. Tuni dai al'umma suka fara bayyana ra'ayoyi kan wannan shawara da tauraruwar jarumar ta yanke na dawowa harkar ta fim, inda wasu ke ganin rashin dacewar hakan, wasu kuma na ganin ta yi daidai tunda harka ce ta nema, in ba ta yi ba babu mai bata ko sisin kwabansa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.